Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 2 ga watan Shawwal shekara ta 1441 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Mayu shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Ma'aikatar lafiya a jihar Kano ta kuma sanar da samun ƙarin mutane 13 da suka kamu da cutar coronavirus a jihar. Sanarwar da ta fitar a shafinta na Twitter, ma'aikatar lafiyar ta ce ta kuma samun ƙarin mutanen bayan an yi musu gwajin cutar kuma aka tabbatar suna ɗauke da ita. Haka kuma sanarwar ta ce mutane 133 sun warke kuma an sallame su, yayin da cutar ta kashe mutane 20, mutane 36. Ma'aikatar lafiyar ta ce zuwa yanzu tana killace da mutane 727 da suka kamu da cutar a jihar. Hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce ta kuma samun ƙarin mutane 313 da suka kamu da cutar coronavirus. Cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na Twitter, hukumar ta ce samun mutanen ya biyo bayan gwajin da aka yi musu sannan aka tabbatar suna ɗauke da cutar. Kazalika hukumar ta ce jihar Lagos ita ce da mutane 148 da suka kamu da cutar, sai kuma babban birnin tarayya Abuja da mutane 37, jihar Rivers da mutane 27, yayin da jihar Edo da mutane 19 da suka kamu da cutar, sai kuma jihar Kano da mutane 13. Zuwa yanzu hukumar ta ce mutane 7,839 ne suka kamu da cutar a sassan Najeriya. Haka kuma sanarwar ta ce mutane 2,263 sun warke kuma an sallame su daga wurin da ake killace da su. Sannan kuma cutar ta yi ajalin mutane 226. Rundunar sojan saman Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga kusan 200 a jihar Katsina da jihar Zamfara. Rundunar ta samu nasarar ne bayan sun kai hari ta sama a sansanoninsu da ke Mabai a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina, da kuma sansanoninsu da ke Kurmin Kura a ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara. A cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na Twitter, ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce ta ƙaddamar da harin akan 'yan ta'addan bayan ta ɗauki lokaci tana tattara bayanan sirri don gano maɓoyarsu. Kazalika sanarwar ta ce ta gano cewa ɓarayin suna amfani da sansanonin nasu wajen dillancin shanun da suka sace. Ko da a makon da ya gabata, sai da rundunar sojan ta kashe ɓarayin shanu kimanin 130 a wani samamai da suka kai maɓoyar ɓarayin da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa da kuma ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina. Hare-haren sojan yana zuwa ne bayan umarnin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar na kakkaɓe 'yan bindiga da suka addabi jihar Katsina da kuma jihar Zamfara. Kuna sauraron labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu,
ko sauraron mu a Matashiya Rediyo,
ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta
kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya,
da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya,
ko a Instagram a mujallar Matashiya,
har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Jam'iyyar PDP a jihar Kogi ta yi watsi da hukuncin da ya ba wa gwamnan jihar Yahaya Bello nasara akan karar da jam'iyyar ta shigar na kalubalantar zaɓen da aka yi masa a matsayin gwamnan jihar. Cikin sanarwar da ta fitar, jam'iyyar PDP ta ce bata gamsu da hukuncin kotun ba, kuma za ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba. Idan ba a manta ba, an gudanar da zaɓen gwamnan jihar Kogi a watannin baya. Akalla mutane 120,000 ne suka rasa aikinsu a ƙasar Brazil sakamakon cutar COVID-19 da ta addabi duniya. Rahotanni sun tabbatar da cewa sama da mutane 300,000 ne suka kamu da cutar a ƙasar. Haka kuma cutar ta hallaka sama da mutane 125,000 tun bayan ɓullarta a ƙasar. Ƙasar Brazil, wadda ke kudancin Amurka, cutar ta tilasta wa 'yan kasuwa rufe shagunansu don kaucewa yaɗuwar cutar, lamarin da ya yi sanadiyar rasa aikin sama da mutum 120,000. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Juventus da ke buga gasar Serie A ta ƙasar Italy ta fara zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa Borussia Dortmund, Helen. Ɗan wasan mai kimanin shekara 19 ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Borussia Dortmund bayan tauraruwarsa ta haska a gasar zakarun nahiyar Turai.
Ƙungiyoyi daga sassa daban-daban na nahiyar Turai ke zawarcin ɗan wasan don komawa cikinsu, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.